Fassarar mafarkin tuƙa tirela ba tare da kaya ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu alal mabu'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masu bibiyar mu akan shafukan mu na TikTok da Facebook da Instagram da kuma YouTube, kuna tare da mu insha Allah akan wannan fassarar mafarki. Kamar yadda wata baiwar Allah ta mana wannan tambaya, ita ce ta yi wannan tambaya, ta ce kuma itan bazawara ce. To ta ce ta yi mafarkin tana tuka tirela, kuma tirelar ta ga tana tuka tirelar, amma kuma tirelar babu kaya a ciki. To idan har mace bazawara ta yi mafarkin tana tuka tirela, tirelar babu kaya, ko kuma mutum ya yi mafarkin irin wannan mafarki, so menene irin wannan mafarki yake nufi? Musamman ita wannan bazawarar, a mafi yawan amsoshin nata ne. Alhamdulillahi, malamai suka ce idan mace bazawara ta yi mafarkin tana ɗauka, tana tuƙa tirela kuma tirelar babu kaya, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni da ɗaukar babban nauyi ko kuma wani aiki a rayuwa. Ma'ana idan har mace ta yi mafarki kuma bazawara ta yi mafarkin tana tuƙa tirela kuma tirelar babu kaya, to malamai suka ce wannan shine ma'anar mafarkinta. Don haka malamai suka ce ita tirela babbar mota ce, kuma tuƙinta yana iya nuni da cewa mai mafarkin tana ɗaukar nauyin rayuwarta ne a cikin rayuwa ko kuma na iyalanta da ƙarfin hali, ma'ana ƙoƙari take ta yi na yadda za a yi idan tana da 'ya'ya ta ɗau nauyinsu ko iyaye ko kuma wani dangi dai da take cikinsu. Mai mafarkin ana nuna tana da ƙarfin hali da jarumta da juriya wajen ɗaukan nauyi na 'ya'yanta ko iyalanta wasu dai wadda suke nauyinsu yana kanta, kuma tana yi ɗin koda tana takura, amma dai ta ɗauka tana yi tana jurewa. Don haka wannan shine ma'anar mafarkinta. Sannan malamai suka ce a mafarkin tirela babu kaya, mafarkin yana iya nuni da cewa akwai wani aiki da mai mafarkin take yi, tana ta ɓoye cewa sakamakon aikin ya fito, ko kuma misali tana ta wata ɗawainiya, tana burin ta ga alamun an gode wa wannan ɗawainiya da take yi, ko kuma dai misali mafarkin yana nuna akwai wani abu da take ta yi na ƙoƙari ko ɗawainiya ko kuma wahala a wasu, tana so daga ƙarshe ta ga sakamakon sun gode wa wannan wahala da ta yi ko aiki da take yi domin kula da su ko ba su gudunmawa a cikin rayuwarsu. Don haka malamai suka ce amma har yanzu sakamakon abin da take yi bai fito ba, ma'ana ba a nuna mata an gode ko ta yi ƙoƙari ko kuma wani abu makamancin haka ba. So wannan shine malamai suka ce a game da wannan mafarkin. Don haka malamai suka ce wannan mafarkin yana nufin a wannan abin da muka faɗa ne. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin yana tuƙa tirela, tirelar babu kaya, malamai suka ce mafarkin yana iya nuna kuma mutumin yana ƙoƙarin shiga wani sabon mataki na rayuwa, ma'ana akwai wani abu da yake son farawa sabo, ko kuma wata dama da ya samu yake son ya shiga ya fara amfani da ita a cikin rayuwa. Don haka wannan shine a mafarkin tuƙa tirela babu kaya. Sannan wannan shine mafarkin tirela babu kaya. Sannan malamai suka ce idan macen ta tuƙa tirelar a cikin kwanciyar hankali ba tare da haɗari ba, ma'ana ta tuƙa motar ta tafi lafiya ƙalau, ba a samu damuwa ko matsala ba, malamai suka ce wannan alama ce ta hikima, ma'ana ita mai wannan mafarki da muka ce tana ɗaukan nauyin iyalanta, to za ta samu hikima a cikin rayuwarta. Ƙila tana tare da wasu mutane ne amma mu'amala ta ƙi yin yadda take so, to wannan mafarki yana nuni da za ta samu wata hikima da za ta mu'amalance su ko za ta jagoranci lamarinsu, da kuma iko na tafiyar da al'amuranta cikin nasara a cikin yardar Allah. Don haka wannan shi ma mafarki ne wanda ya zama mai kyau, wanda ana nuna wa dai mai wannan mafarki duk abin da take yi ta yi haƙuri, damuwarta tana gab da ƙarewa. In Allah ya yarda, Allah zai raba ta da damuwar nan da take fama da shi kuma ya kama ta nasara da ci gaba a cikin rayuwa.
Sannan malamai suka ce idan har mace ta yi mafarki, bazawara ta yi mafarkin tana tuka trailer, ko namiji babu kaya, to idan trailer tana gudu, to yana nuna damuwar wannan mai mafarkin tana gab da ƙarewa. In Allah ya yarda zai da ya shiga cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da annashuwa da jin daɗi. In kuma trailer ba ta gudu, tana tafiya a hankali, so mafarkin yana nuni da ba lallai a samu kaucewar damuwar da wuri ba, amma dai za ta kauce. In dai trailer tana tafiya, damuwar za ta kauce a hankali insha Allahu, cikin yardar Allah. Sannan malamai suka ce idan kuma mai mafarkin ta ji tsoro ko kuma ta gagara sarrafa motar, ta gagara tuka motar yadda ya kamata, tana tafiya dai abin tirelar ta ƙi mata yadda take so, tuƙin yaƙi, su malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama gargaɗi ne da ita mai mafarkin ana so ta yi taka tsamtsam wajen yanke shawarwari da take yi wajen aiwatar da abubuwanta, ko ɗaukar wasu manyan ɗawainiyoyi wadda za ta dinga aiwatar da su a rayuwarta. Ana buƙatar ta sa lissafi, ta sa nutsuwa, kar ta yi gaggawa, kar ta yawan ɗorawa kanta wasu abubuwa da ta san cewa nan gaba wannan abubuwan za su gagara yiwuwa ko za su zo su zama mata matsala. Wannan shine abin da Luqmanul Hakim wadda Allah ya ce mana walaqad ataina Luqmanal hikmata an ishkuru lillah, Allah ya ba mu labari a kansa a Alƙur'ani. To shi wannan Luqmanul Hakim ɗin wata rana yana gaya wa ɗansa, yake ce masa: ya bunayya man hamala ma la yutiqu ajaza. Ya ce masa, ya ɗana, duk wanda ya ɗauki abin da ba zai iya ba, ya ce kuma zai yi, ya ce to yau da kullum za ta gajiyar da shi, sai ya zo ya gagara yi. Don haka wannan ba ma ita macen nan ba, dukkan mu duk wanda zai yi abu ya dinga dubawa cewa wannan abin zai iya yiwuwa ya jure ya yi ta yi, ko kuma dai zai iya zama ba zai yiwu a jure ba. Don haka sai ya san matakin da zai ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. In kun kai ƙarshe, kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.